Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa sashen Abdul Fasaha Tech. Mune maka barka da zuwa. Sannan idan har baka danna mana subscribe ba, da Allah ka ɗan ja ƙasan bidiyon nan ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za ka ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan channel tamu mai albarka yau ta kawo mana bayani ne akan yadda za mu samu kuɗi online. Yadda za ka samu kuɗi, yadda za ka yi making money online. Sannan kuɗinka ya kai daidai yadda za ka cire, za ka yi withdraw ɗin shi. Bari mu je mu fara kan na cika ku da surutu. Bari mu je mu shiga namu link ɗin. Kai naka link ɗin zan aje maka shi a ƙasan description. Zan aje maka shi a ƙasan description, da ka shiga sai ka yi shiga ka yi da wannan link ɗin da na baka. Bari mu jira shi ya gama searching. Kar dai ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawa ta yadda samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bari mu ɗan jira shi ya gama searching. Yawwa, to da ka site kamar haka. Ya kawo ka wannan site haka, sai kai cancel. Za ka yi cancel nan gurin nan. Sannan za ka zo ka nan gurin nan, gashi nan, bari in kewaye muku shi daga nan sama. Ga wani guri nan da aka rubuta register, sai ka taɓa a kai. To gashi nan ya kawo mu guri kamar haka. To a wannan gurin na farko za ka sa number wayanka, a na biyun nan kuma za ka sa password. Amma gaskiya ni dai shawarar da nake baka, idan har kai da phone number za su turo maka wani invitation code. To gaskiya kafin invitation code ɗin ya zo ana daɗewa, ana kaiwa awa 7 haka zuwa 8. Gaskiya ka yi da email ya fi maka sauƙi, shine a take nan za su turo maka. To shine za ka zo nan gurin nan sai ka taɓa nan gurin nan haka. Ga gurin nan, bari in kewaye maka shi. Gashi nan za ka taɓa kan nan gurin nan register with email, sai ka taɓa kai. To yanzu idan ka duba nan gurin nan, gashi nan ya zama email. To sai ka sa email ɗinka a nan, nan kuma sai ka sa password ɗinka a nan. Shikenan sai ka yi agree a nan gurin nan, sai ka taɓa agree. Shikenan sai ka yi continue a wannan gurin nan, sai ka yi continue. Yawwa, to mu yanzu mun rige da mun yi register, muna da account, sai mu taɓa login. Mu ma da email muka yi, sai mu taɓa email ɗinmu, bari mu saka. Bari mu rubuta email ɗinmu. Yawwa, bari mu shiga da wannan. Yawwa, to kaga yanzu mu wannan gashi nan mun sa email ɗinmu, mun sa password, sai mu danna continue. Yawwa, to gashi nan kamar yadda kake gani ya kawo mu cikin zuwa direct zuwa account ɗinmu. Gashi nan ya kawo mu direct zuwa cikin account ɗinmu. Gashi nan. Gashi nan ya kawo mu. Bari in nuna maka inda za ka taɓa. Yawwa, to idan ka yo nan ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta account, sai ka taɓa a kai nan gurin account ɗin nan. Yawwa, to kamar yadda kake gani idan ka zo ka cikin nan, a nan gurin nan za ka ga 5,000 ɗinka da suka baka a nan. Gashi nan mu kamar yadda kake gani 5,000 ne da 100 da naira 40. 5,000 ne da 100 da naira 40. Gashi nan a nan gurin nan. Gashi nan 5,100 da naira 40. To a nan ne nan za ka ga kai kuma 5,000 ɗinka, mu mun yi aiki ne shine yasa suka biya mu. Sannan kana so kai downloading ɗin apps ɗinsu, ga gurin nan sai ka taɓa nan gurin nan app, sai ka taɓa. Sannan kuma za ka zo ka wannan gurin da kake gani settings, gashi nan setting, sai ka taɓa a kai. Gashi nan kamar yadda kake gani nan dama ka yi Gmail ɗinka zai fito, nan kuma password ɗinka. To nan kuma sai ka taɓa kan withdrawal account ɗin nan. Gashi nan nan gurin nan kamar yadda kake gani.
Sai ka shiga ka sa sunan bankin ka da account number ɗinka da komai da kake buƙata. Yauwa, to kamar yadda kake gani, sai bayan ka gama da nan, sai ka dawo nan gurin da kake gani home, sai ka taɓa a kai. Yauwa, ka ga na dawo home. To kamar yadda kake gani, sai ka zo kan wannan gurin nan, gashi nan an rubuta member from 5000. To ka kai dama ka yi rijista da 5,000, sai kana da 5,000 ne za ka yi wannan. To kuma dama ka yi rijista sun baka 5,000, sai ka taɓa akan wannan ɗan koren rubutun nan, sai ka taɓa a kai. Yauwa, to ka gani, kamar yadda kake gani muna da 5,000, gashi nan sun ce mana za mu yi musu aiki, za su ba mu ₦35. Gashi nan, to sai ka taɓa akan wannan grab now. Gashi nan yana yin searching. To wannan shine aikin da za ka yi musu. Iya gama wannan searching ɗin, to shi kenan ka gama musu aikin da za ka yi musu. Sannan kuma kullum a rana aiki ɗaya ake yi musu. Ana yi musu aiki guda ɗaya ne, sai washe gari sai ka dawo sai ka sake yi musu kamar haka. Kar dai ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyon mu za a sanar da kai. Gashi nan yana yi. Yau to kamar yadda kake gani, gashi nan ya gama. Gashi nan ya gama, suna ce gashi nan suna ce maka da 5,000 ɗinka ka samu ₦35. Sai ka taɓa nan gurin nan submit order, sai ka taɓa. Yau gashi nan order submitted. Kamar yadda kake gani, gashi nan ya nuna mana order submitted. Kuma ɗan jira shi ɗan gama searching. Yau to kamar yadda kake gani, gashi nan ya kawo mana mun gama aikin mu. Gashi nan a nan yana yin pending, kuɗinka yana tafiya kamar yadda kake gani. To gashi nan kuɗin mu yana tafiya, sai ka yo back, sai ka fito. In ka gashi nan wayannan duk ayyukan da muka yi ne suka babba mu 35. Gashi nan complete. Shi kuma wannan na yau ne. Gashi nan in ka lura a nan gurin, gashi nan yana cewa pending, su kuma wayannan iya cewa complete. To shi wannan shine wanda muka yi yanzu, yana tahowa kenan. Sai ka dawo nan gurin nan account ɗin nan naka. Sai ka dawo wannan gurin da na nuna maka account, sai ka koma. Yauwa, to kamar yadda kake gani, gashi nan mun gama. Da kuɗin mu 5,000 ne da 145. Yanzu gashi nan ya zama 5,175. Gashi nan. To shine sai ka gama aikinka na yau. Idan kuma ka tara kuɗinka ya kai yanda za ka cire, shine za ka taɓa wannan gurin, gashi nan withdraw. Za ka taɓa a kai. Gani gashi nan idan ka tara withdraw shine. To yanzu gashi nan mu yau Lahadi ne, to suna ce muku kuma ranar yin withdraw daga Litinin ne zuwa Juma'a. Daga Litinin zuwa Juma'a a ranar ne za ka yi withdraw. A ranar ne za ka yi withdraw daga Litinin zuwa Juma'a. Sai kai back. Ɗan yi haƙuri, rashin network ne. To gashi nan dai kamar yadda kake gani, kuɗin mu 5,175. To gashi nan, nan kuma suna ce ma total reward. Gashi nan kuɗin mu na yau kenan da muka samu ₦35. Gashi nan mun yi musu oda guda ɗaya, sannan mun yi da kuɗin mu 5,000. Duk gashi nan abin da suke gaya mana kenan. Yauwa, to mun gode da sauraron mu da kuka yi. Za mu nuna muku, ringa bibiyar wannan channel tamu. Za mu ringa nuna muku yanda za ku yi, a karo na gaba zan nuna muku yanda za ku yi withdrawal na kuɗin ku. Zan nuna muku yanda za ku cire kuɗin ku. Sanadiyar yau Lahadi ne shine yasa ban nuna muku yanda za ku cire kuɗin ba. Amma ku yi haƙuri, ku dinga bibiyar wannan channel tamu, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa ta yanda za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Yauwa, ku bibiye mu, za ku samu yanda za ka yi ka cire kuɗinka daga GDAX. Sannan zan ajiye muku, kar ku manta, zan ajiye muku link ɗin a description. Kana sai ku yi da wannan register da wannan link ɗin da na baku. Mun gode.